Mai kallo da mai sauraro, a daidai wannan lokaci muna tare da shugaban wata ƙungiya mai suna Ɗan Amana Tested and Trusted a nan jihar Katsina, wanda zai gabatar mana da kansa. Yallaɓai, mai kallo da mai sauraro yana son ka gabatar mana da kanka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Suleimanu Kabir Barda, wanda yake ni ne DG na wannan ƙungiya mai albarka, Ɗan Amana Tested and Trusted.
Alhaji Suleiman, mai kallo dai da mai sauraro har yau yana son ka ɗan mana shimfiɗa dangane da ita wannan ƙungiya, menene manufar kafa ta?
To, wannan ƙungiya dalilin kafa ta, ko in ce manufofinta, shine domin ta shigo cikin gwamnatin jihar Katsina, ta ba da gudunmuwarta a cikin wannan gwamnati mai albarka, dangane da irin yadda muke ganin shi mai girma gwamnan jihar Katsina yana shigowa da tsare-tsare waɗanda suke kawo ma jiha ci gaba. To, wannan shi yasa muka ga cewa ya kamata mu ma kada mu yi ƙasa a gwiwa, ya kamata mu shigo a yi da mu. Menene mu shigo a yi da mu? Ita al'umma idan ta haɗu ta ƙarfafa ko ta taimaka ma gwamnati, to shi ne ake samun ci gaba. Ba komai ne za mu ɗaura ma gwamnati ba ko mu ce mu jira ta ko mu saurare ta. A'a, mu ma a matsayinmu na al'umma ya kamata mu zanna mu yi tunani mu ga cewa wace hanya za mu bi mu ba da gudunmuwarmu domin mu samu tabarraki ga baki ɗaya.
A 'yan kwanakin da suka gabata akwai wani namijin ƙoƙari da ita wannan ƙungiya ta yi, inda ta tallafa ma marayu a nan jihar Katsina. Kuma a wajen wannan taro har mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda, ya halarci wannan taro. Menene manufar wannan tallafi da kuka ba marayu a nan jihar Katsina?
To, manufanmu a wannan tallafi da muka bayar, duba da cewa gwamnatin jihar Katsina ta ɗauko wasu tsare-tsare waɗanda ba a ma taɓa tunanin irinsu ba. Domin babu wata gwamnati da ta zanna ta yi tunani ta zo da wasu tsare-tsaren da za su dawo da martabar ilimi a faɗin jihar nan irin wannan gwamnatin da ta ɗauko wannan tsare-tsaren. To, ganin cewa ta ɗauko wannan tsare-tsaren da za su kai ga ci gaba, shi yasa muka yi tunanin to mu ma bari mu shigo mu tallafa ma waɗannan yara marayu da kuma waɗanda iyayensu ba su da hali. Domin zaman da ake yanzu, gwamnatin jiha ta ɗauki ɗalibai 'ya'yan talakawa ta kai su ƙasashe daban-daban. Akwai wanda ta ɗauke su ta kai su ƙasar Egypt domin su je su samo karatu na likitanci, wanda kuma muna buƙatar wannan. Akwai wanda ta ɗauka ta kai su ƙasar India, akwai wanda ta ɗauka ta kai su ƙasar China domin su je su yi karatu na AI, Artificial Intelligence. To kuma duk waɗannan ɗalibai da aka ɗauka 'ya'yan talakawa ne. To kaga wannan al'amari ne wanda lallai ya kamata duk mai hankali ya tsaya ya yi nazari a kan shi, ya ga cewa lallai waɗannan yara da suke tasowa lallai akwai buƙatar su ma a shiga cikin lamarinsu. Bayan haka nan, muna da mazaɓa 361 a faɗin jihar Katsina. A kowace mazaɓa an ɗauko yara guda shidda waɗanda za a kai su wannan makarantar da ake kira Model School, wadda ita makarantar nan ba wanda ya taɓa tunanin ma za a kawo wani ci gaba wanda irin na wannan makaranta. Ba abin da ake nema, haka yara za su shiga, duk abin da za ka samu da kayanka kawai za ka shiga. To kaga mai girma gwamna ya ɗauko wani tsari wanda zai rage raɗaɗin talauci da kuma raɗaɗin maraici ga yara ɗalibai. To wannan ne ya sanya muka ga cewa lallai mu ma ya kamata lallai mu shigo cikin wannan tahiya a yi ta da mu.
Kun shigo wannan tafiya ta Malam Dikko Umar Radda wanda ana yi da ku. Ko za ka yi ma mai kallo da mai sauraro ƙarin haske dangane da waɗansu daga cikin irin aikace-aikacen da aka samu a wannan shekaru 2 na jagoranci na shi Malam Dikko Umar Radda?
To kaga dai babban abin da zan fara kawo maka anan shine ita wannan gwamnati ta gaji wata matsala wadda kullum mai girma gwamna yana yaƙi kanta, kuma cikin hukuncin Allah ya zo da tsare-tsare wanda muna gani cewa an samu sauƙi kuma za a ci gaba da samun sauƙi, wato maganar harkar tsaro. Waɗannan matasa da aka ɗauka waɗanda suke da zeal, wato suke da manufa mai kyau game da kawo ƙarshen wannan ta'addancin, an Tanaje su, an ba su training, an sai masu kayan aiki, kuma ana ci gaba da ba su training domin a shiga kwararo da saƙo da duk inda ake da wannan matsaloli, wanda kuma gaskiya alhamdulillah ana samun sauƙi. To wannan yana ɗaya daga cikin babban nasarar da muka samu a wannan gwamnati mai albarka. Ba da bayan haka, yanzu labarin da na gama baka magana harkar ilimi, mu Katsina muna da tarihin ilimi ƙwarai da gaske. Duk in faɗin Najeriya nan in aka ce maka Katsina, an san mu da tarihin ilimi. Wannan hanyar da aka ɗauko ta dawo da martabar ilimi ba ƙaramin nasara ba ce ba, domin shi ilimi shine ginshiƙin al'umma. Yaran da aka ɗauka aka kai su karatun nan, mai girma gwamnati sadda za su zo su mori abin, za su mori wannan ilimin da suka samu, shi ba bisa wannan gwamnatin. Yaran nan da aka ɗauka waɗanda za a kai su wannan model school ɗin, ai sai mai rabon gani zai ga ma more, zai ga cewa sai mai rabon gani zai ga sadda za su ci more. To amma kaga wani tsari ne wanda aka ɗauko shi wanda zai kawo ci gaba in future, nan da shekara 20, 25 zuwa 30, lokacin za mu ga fa'ida abin nan, wanda kuma shi ke rage raɗaɗin fitintunun da suke tasowa. Iyaye waɗanda suke da hali suna kai 'ya'yansu private school, waɗannan yaran ba su da wannan halin. So waɗannan yaran su time bomb ne, su ne za su taso su yaƙi waɗancan yaran da aka kai makarantar kuɗi. Amma su ma daga inda ya kasance Allah ya zama gatansu, gwamna ya zama gatansu, an kai su waɗannan makarantu, su ma sun yi ilimin nan kamar yadda waɗancan 'ya'yan mawadata suka yi ilimi. To gaba ɗaya za ka nemi wannan talaucin da kuma waɗannan fitintunu, cikin hukuncin Allah an yi eradicating ɗinsu gaba ɗaya, za ka neme su ka rasa. So kaga wannan tsari ne mai kyau wanda babu gwamnatin da ta yi tunanin kawo irin wannan tsarin wanda zai kawo mu jiha ci gaba.
Akwai gine-ginen hanyoyi da shi wannan gwamna na jihar Katsina yake aiwatarwa, inda waɗansu na nuna ƙorafin cewa suke ba hanyoyi ake. Ko menene fa'idar gine-ginen hanyoyi da wannan gwamnati take yi?
To ai ita kaga hanya abu ce wanda take kawo ci gaba a jiha. Yanzu in ka duba waɗannan titunan da aka yi, abin da aka faɗaɗa su na cikin garin Katsina, da hanyar nan wadda tashi daga ƙofar Soro zuwa ƙofar Guga, da hanya wadda ta tashi daga nan rawun ɗin masallacin Juma'a zuwa ka bi ta ƙofar Marusa, ai kaga gari ya canza. Saboda baƙo in ya zo sai ma ya yi tambaya. Sannan kuma rushe-rushen da aka yi, an biya mutane haƙoƙinsu, wanda kuma mutane sun yi farin ciki, sun nuna jin daɗinsu, an biya su haƙƙinsu abin da ya dace a biya su. Sannan wannan hanya da kake gani wadda mai girman shugaban ƙasa ya zo ya yi kwamishinan, ba ƙaramin alheri ta jawo mutanen garin nan ba. Hanyoyin da ake faɗaɗawa cikin garin nan yanzu, duk inda kaga ana faɗaɗa hanya yanzu, to mutane suna son barka. Dama ya cancanta a faɗaɗa ta, lokaci ne bai yi ba, yanzu Allah ya kawo gwamnan da zai zo ya faɗaɗa ta, to mutane kuma suna farin ciki, suna annashuwa da wannan hanyoyi da ake, falillahi alhamdu.
Alhaji Suleiman, mu dawo harkar siyasa tsundudun. Idan Allah Ubangiji ya kai mu shekarar 2027, za a shiga kakar zaɓe a nan jihar Katsina. Kuma akwai wasu jam'iyyun hamayya wanda suka ɓullo. Ban sani ba wane jan hankali ko kira za ka yi ma al'umma dangane da ƙoƙarin shi gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda.
To, ni abin da nake kira ga al'umma, na farko su yi tunani mai zurfi, su duba su ga ci gaban da aka samu a wannan gwamnatin. Ya kamata a duk lokacin da mutum ya ɗauko aiki na alheri, to ya kamata a yi dandazo, a yi tururuwa, a zo a bi shi, a bi bayan shi domin a ba shi goyon bayan ci gaba da wannan aiki da ya ɗauko na alheri. So ni ina kira ga dukkan mutanen jihar Katsina da su dawo su biyo su goya ma wannan gwamnati mai albarka baya. Wannan gwamna ya koma 2027 domin ayyukan na alheri da ya ɗauko ya ƙida su. Ƙungiyoyi na hamayya, ko in ce ƙungiyoyi na adawa, ba ka hana mutane su yi adawa su, amma ai buƙatar dara kasawa. Duk adawar da ake, ai buƙata dai ai nasara ake so, to nasara tana nan cikin wannan gwamnati. So ni ina ganin inda duk za mu aje adawa mu tsaya mu duba cancanta. Abin da yasa nake ce maka cancanta, a lokacin da mai girma gwamna yake neman wannan kujera, ga Allah ya dogara, Ya yi tawakkali kuma ya maida al'amarin shi ga Allah. Kuma ni ina son kai da ke ɗan jarida, in akwai wanda ya yi tawakkali kamar shi, kai ma ina sauraron ka. Ya zo ya ce idan wannan gwamna da yake nema alheri ne, Allah ya bashi. Idan ba alheri ba ne ba, Allah ya canza mashi da abin da ya fi zama alheri. To kuma sai Allah ya bashi. To kaga wannan ya tabbatar mu da cewa alheri ne, kuma ga alherin nan muna gani. So kaga kenan a zo a ci gaba da adawa, ai ba shi ba ne mahita. Ai mahita ita ce a dawo a zo a bi mai girma gwamna domin ya ci gaba da ayyukan shi na alheri 2027 in muna da lafiya.
Mu koma baya kaɗan game da ita wannan ƙungiya da kake jagoranta ta Ɗan Amana Tested and Trusted. A lokacin da kuka aiwatar da tallafa ma marayu, kuma hashi mai girma gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda ya halarci wannan taro, ya yi jawabai. Daga cikin jawaban shi wanne ne ya tsuma ka?
To, wato ya yi jawabai waɗanda suka ratsa mana jiki ƙwarai da gaske, ba kuma ni kaɗai ba, duk mutumin da ya halarci wannan gurin da ma wanda yake nesa, tunda an saki bidiyon nan ya yi trending, kusan an yaɗa shi ko ina ya je, wanda dai saurari maganganun nan, lallai akwai maganganu waɗanda za su ratsa mutum jiki. Akwai kuma maganganu waɗanda za su yi encouraging ɗinka ka ga cewa lallai ya kamata kai ma ka ƙara tashi ka dage. Maganganun da wanda mai girma gwamna ya yi na farko, ya ce wannan tallafi da za a bayar na marayu, shi bai ga wani aiki na alheri wanda ya fi shi ba, saboda a duk lokacin da za a tallafa ma marayu da gajiyayyu, to wannan aiki ne wanda yake na alheri. Sannan ya ce yana kira ga wannan DG na wannan ƙungiya wanda ya asasa wannan taro da ya ci gaba da wannan aiki na alheri kamar yadda muka fara. To kaga ya ba mu goyon baya. Wannan goyon bayan da ya ba mu, to mu kuma shi ya sanya muka ga cewa lallai ya ƙara mana wani ƙarfin gwiwa na mu tashi mu ƙara buɗe idonmu, mu ƙara faɗaɗa tunaninmu, faɗin girman da kaf gaba ɗaya, mu ga ina ne ya kamata mu shiga lungu da saƙo domin mu kai gudunmuwanmu. Kuma da izinin Allah mun ci gaba kenan.
Kasantuwa kun ci gaba da aiwatar da shi wannan aikin alkhairi ga al'umma. Ban sani ba, su kuma al'ummar jihar Katsina wane kira ko jan hankali za ka yi musu dangane da salon jagoranci na shi Malam Dikko Umar Radda?
To, ai na farko dai kaga mai girma gwamna ya ce yana jan hankalin al'umma wanda duk yake da halin sayan ko da littafi ɗaya ne ko ya ɗinka riga, shi ma ya ba da tashi gudunmuwai. To shi ma ya ce yana kira ga al'umma, ga mutane su shiga cikin wannan tarayyar. So kaga kenan duk wanda yake da iko, ba ma littafi ba, ko da hula ce ko fensir kake da hali, in ka saya ka je ka ba wannan yaran marayu, to ka kai ma ka amsa kiran mai girma gwamna, kuma za ka samu tarayya a cikin wannan lade.
A watan Agusta da ta gabata, hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa ta dawo da sabunta katin zaɓe, kuma katin zaɓe shine ake amfani da shi wajen aiwatar da zaɓe. Ban sani ba, a matsayinka na shugaban wannan ƙungiya, wane kira ko jan hankali za ka yi ma al'umma, musamman waɗanda ba su sabunta ba da kuma waɗanda suka isa shekaru 18 na su amshi katin zaɓe?
Eh to kaga wannan kira ne wanda ita wannan ƙungiya dama ta tanaji tsare-tsare na hanyar da za ta bi ta shiga cikin yaɗa wannan manufar game da al'umma baki ɗaya. Domin akwai canje-canjen da mutane ba su san da su ba. To idan aka faɗakar da su, to shine za ka ga cewa abin ya yi tasiri. Yanzu wanda yake wata unguwa daban, idan ya taso ya baro waccan unguwar ya koma wata unguwa, so ba sai ya koma can ya zaɓe ba, a'a, yana da ‘yancin ya koma ya canza katin shi zuwa inda ya fiye mashi sauƙi, ya kaɗa ƙuri'ar shi hankalin shi kwance, wanda kuma har yanzu mutane wasu ba su san wannan ba. So ita wannan ƙungiya ta Ɗan Amana ta tanaji tsare-tsare ƙwarai da gaske wajen wayar ma mutane da kansu, birni da ƙauye, lungu da saƙo.
Da ƙarshe, Alhaji Suleiman, ban sani ba wane kira za ka yi ma ɗaukacin al'ummar jihar Katsina?
Ina kira ga dukkan al'ummar jihar Katsina gaba ɗayanta da kewaye Da mu tattaru 2027 in Allah ya kai mu da rai da lafiya, mu ba da goyon baya, mu kaɗa ƙuri'unmu ga mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda, wanda shi ne ɗan amanar jihar Katsina, ya anshi amanar jihar Katsina, kuma kullum tunanin shi ya sauke nauyin da Allah ya ɗora mashi. So ina kira ga dukkan mutanen jihar Katsina, mazanmu da matanmu, manyanmu da yaranmu, duk wanda ya isa jefa ƙuri'a, to ina kira gare shi da ya zo ya jefa mu wannan gwamnati mai albarka.